يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم، فأن له نار جهنم خالدا فيها، ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 16 ga watan uku shekara ta 2025.
Na'am.
Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa wa marayu. Akwai Muhammad Hassan. Muhammad Hassan ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Akwai Mutfi Supermarket Limited, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Wannan supermarket, Allah ka mata albarka.
Amin.
Allah ka ƙara ɗaukaka darajar ta, ka bunƙasa jarinta.
Amin.
Idan ana bin ta bashi, Allah ka ba da ikon biya.
Amin.
Akwai Ibrahim M Aliyu, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya dukiya albarka.
Amin.
Wasu bayin Allah su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, naira 200,000. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka. Da mu da su duka da sauran duka, Allah ka sami maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama.
Sallallahu
Wasu mutane su biyar sun aiko marayu 20,000 20,000, naira 100,000. Wayannan su biyar, Allah duka kwashe suka zuba aljanna firdausi.
Amin.
Wasu mutane su 17 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 170,000. Ya Allah, wayannan mutane guda 17 gaba ɗaya su kasan su.
Na'am.
Allah ka tsare su daga dukkan abin ƙi, ka haɗa su da dukkan alkhairi, da mu da su ka sa aljanna firdausi ta zama koma a gare mu. Wasu bayan Allah daga masu naira 500 zuwa 1,000 zuwa 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 202,500. Ya Allah, duk waɗannan kasan su, Allah ka musu albarka. Allah ka raba su da talauci, ka bulbula musu arzikinka.
Amin.
Mutanen masallaci sun aiko gudunmuwar naira 25,000 da naira 700. Allah duk ka san su. Duk wanda yake cikin wannan gudunmuwa, Allah ka raba shi da talauci. Allah ka haɗa shi da arzikinka.
Amin.
Abubakar Gamandi, Abubakar Gamandi, Doron Baya, Doron Baga, ba Doron Baya ba, Doron Baga, ita ce can cikin jihar Borno ko?
Eh.
Wanda ya nuna babbar ba ne ne wannan.
Eh, inda wato ne, inda su ne.
Inda wato can ne wajen da ake kama kifin nan.
Jama'a.
Ake badda. Jama'a su ala rama ne wannan. To Allah ya ƙara albarka. Ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka. Abinda aka tara wa marayu gudunmuwa a yau naira 1,103,200. Allahu akbar.
Masha Allah.
Allah ba zai gajiya wajen taimakon ku ba, matuƙar ba ku gajiya wajen taimakon addininsa ba. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Daga nan akawun ɗin marayu 000 455 3753, 000 455 3753, banki Jaiz Bank. Na'am, ana rama ina maka kwana.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها.
Na'am.
ذلك الخزي العظيم.
Allah madaukin sarki ya ce wasu waɗannan munafukan kan alam ya alamu, ba su sani ba ne, annahu yadda lamarin yake, man yuhadidillaha, duk wanda ya jayayya da Allah, wa rasulahu, ya jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa anna lahu nar jahannama, to lalle wutar jahannama ta tabbata a gare shi. Ba su da wannan labarin ne? Ba su da wannan ilimin ne da suke jayayya da Allah, suke jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ashe duk mai jayayya da addini ba da addini yake jayayya ba. Da wa yake jayayya?
Da Allah.
Da Allah yake jayayya da manzansa. Duk mai jayayya da masu wa'azi, masu wa'azi su ce Allah ya ce, annabi ya ce, kai saboda taurin kai kai jayayya, to ba da su kai jayayya ba. Da wa kai jayayya?
Da Allah.
Da Allah da suka ce ya ce, da kuma annabin da suka ce ya ce, da su da kake jayayya. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu.
Amin.
Shi yasa Allah ya ce to lalle sakamakon su wutar jahannama. Idan sun shiga wutar kuma khalidan fiha, za su zauna permanently, nan za su dawama.
Fiha.
Za ka ji wani ya ɗan gina gidansa bayan ya ritaya, ce ka san yanzu tun da na ritaya sai na gina permanent house to for my retirement. Baka san permanent house ba. Baka san?
Permanent house.
Ba permanent house ba ka gina, temporary house ka gina. Yanzu waɗanda suke cikin kabari tun zamanin Annabi Adam, shekarar su dubu nawa kabari? Banda Allah ba wanda ya sani. Waɗanda suka mutu zamanin Annabi Nuhu, shekarar su dubu nawa kabari? Waɗanda suka mutu zamanin Annabi Ibrahim, shekarar su dubu nawa kabari? To duk shekarun nan da ake a kabari, shi ma kabari ba permanent ba ne. Shi ma me? Ba permanent ba ne. It is just a courtesy visit. Courtesy visit ne kawai kake. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce alhakumut takasur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون.
Allah ya ce alhakumut takasur, at-takasur alfahari da tarawa, a tara kuɗi, tara mata, tara 'ya'ya, tara kadarori, tara lambobin yabo, tara title title, ai ta tarawa. Mutum ɗaya ka ji shi da wajen title 23. Sarkin ina ne ya ba shi ɗan madami, sai sarkin ina ina shi ma da ya gurgura sai ya ƙara masa. Sarkin kaza kaza shi ma da ya ɗan gurgura shi ma sai ya danna masa. Wata sunan sarauta ma sai ka ɗauka an baka ita za ka ɗauki takobi ka je a yaƙi ne, alhali gida za ka zauna. Laifi ne a baka? Ba laifi ba ne. Kasaratul asma ta dullu ala sharafil musamma. Yawan suna da title alama ne na mai sunan mai daraja ne. Alama ce da ke nuna mai sunan mai menene? Mai daraja ne, mai girma ne, ba laifi ba ne.
Na'am.
Amma kar ka yadda ka shagaltu da tara wannan kuɗi. Ka same su abu ne mai kyau, amma kar ka shagaltu da mai da tara su. ‘Ya'ya ka same su abu ne mai kyau, amma kada tara su ya zama shi ne abin alfaharinka.
Na'am.
A alhakumu takasur, alfahari da a tara ya shagaltar da ku, inji Allah. Ana ta tarawa, ana ta tarawa, hatta zurtumul maqabir, har kuka kai, har kuka ziyarci makabarta, har kuka mutu, mala'ikan mutuwa ya zara ranku, aka ɗauke ku aka kai ku ina? Makabarta, aka binne a kabari. Duk zaman da za ka yi a kabarin nan, Allah yana so a gaya maka cewa in an kwatanta da abin da zai biyo baya, yan ziyara ce ka kawo kamin ka wuce. Ziyara ce ka kawo kamin ka wuce. Allah ka kyautata masaukin mu lokacin da za mu kawo wannan ziyara.
Amin. Amin.
Kowa sai ya je, duk taron mu nan, in Allah ya yarda, duk taron mu nan shekara 100 mai zuwa kowa yana kabari. Ban ɗauke wa kowa ba. Duk wanda ka gani a zaunan nan a nan yana sauraron tafsiri yau, in Allah ya yarda shekara 100 mai zuwa yana ina?
Ana kabari.
Yana kabari. Duk muna kabari lokacin gaba ɗayan mu.
Ka ba mu sa'a.
Kowa an danna shi a kabari. Ba ɗaya da zai rinka yawo a nan bayan shekara 100 mai zuwa. Haka annabi ya taɓa faɗa wa sahabbai bayan yin sallar isha, ya ce in Allah ya yarda duk wanda kuka yana gigita wannan shekara 100 masu zuwa babu shi.
Na'am.
Babu me? Babu shi.
To shine Allah ya ce hatta zurtumul maqabir. To ashe bai kamata saboda wannan kaza kana jayayya da Allah da manzansa ba. Wuta ko aljanna nan ne ake shiga a zauna permanently. Wuta da ina?
Aljanna.
Da aljanna. Shi yasa a suratu Hudu Allah ya ce fa minhum shaqiyyun wa sa'id.
Na'am.
Fa ammal ladzina shaqu.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك.
Na'am.
إن ربك فعال لما يريد.
Wa ammal ladzina su'idu.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Allah ya ce mutanen duniya gaba ɗayan su kashi biyu ne, fa minhum shaqiyyun wa sa'id.
Na'am.
Akwai tababbe na wannan rabo, dan wuta kenan. Akwai kuma sa'id, shine mai rabo wanda ya rabauta. Allah ka sa muna cikin waɗanda suka rabauta.
Amin.
Sai Allah ya ce fa ammal ladzina shaqu, waɗannan shaƙe marasa rabo in ji Allah, fa fi nari, to suna cikin wutar jahannama, khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Akwai wani magana Laraba suke yi in suna so su nuna abu bai da iyaka, sai su ce matuƙar sama da ƙasa na nan. Matuƙar Sama da ƙasa na nan, wato suna nufin abu bai da ƙarshe kenan.
Sama da ƙasa. Na'am.
Dan kowa ya tashi ya ga sama da ƙasa kuma ya mutu ya bar sama da ƙasa.
Na'am.
Shi yasa suke ba da misali da ita.
Na'am.
To sai Allah ya musu magana da yaran da suka sani. Ma damati samawati wal ard, matuƙar sama da ƙasa na nan. Ba ana nufin ran da ba sama ba ƙasa shikenan za su fito ba. Za a zo lokacin da ba saman ba ƙasa ma suna da wutar jahannama. Amma tun da Larabawa suna so su ce har abada, sai su ce matuƙar sama da ƙasa na nan. To sai Allah ya musu amfani da yaran da za su fahimta. Allah ya ce illa ma sha rabbu, sai abin da ubangijin ka ya ga dama.
Rabbaka fa fa'alun
Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Lalle ubangijin ka bai aikata abin da ya ga dama ne. A farkon ayar Allah ya ce fa ammal ladzina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq, sannan sai ce khalidina fiha.
Na'am.
In an banka su a cikin wutar, zaka rinka jin kururuwa malam a cikin wannan wutar, ƙara da kururuwa, ana banka wa 'yan wuta wuta. In suka damu mutane da hargowa, ga ƙarar wutar, ga kururuwarta ita karan kanta, ga ƙararsu su kuma ga kururuwarsu. Allah ya ce a shafe bakinsu, baki fuskar ta koma kamar ƙeya, yadda sai dai a gasa shi babu abin da zai yi. Allah ka sa ba ma ciki.
Na'am.
Wa amma alladhina su'idu, amma waɗanda suka samu babban rabo, Allah ya ce fa fil jannati, suna cikin aljanna, khalidina fiha, za su dawwama. Ma damatis samawati wal ardu, matuƙar sama da ƙasa na nan, matuƙar samai da ƙasa suna nan, illa ma sha rabbu, sai abin da ubangijin ka ya ga dama. Allah ya ce wannan ada
An ghayra majzuz.
An ghayra majzuz, kyauta ce daga Allah da Allah ya ba yan aljanna wacce ba ta yankewa. Allah ka sa muna cikin wanda za su samu wannan kyauta da ba ta yankewa.
Amin.
To amma su man yuhadidillaha wa rasulahu fa ana lahu nar jahannama khalidan fiha. Sai Allah ya ce zalikal khizyul azim. Wannan shine kaskanci mafi girma, a saka wuta a ce ka dawwama a ciki. Allah ka tsare mu.
Amin.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Allah ya ce hazarul munafiquna, munafikai suna jin tsoro, suna taka tsantsan, suna jin tsoro su ya su.
Da yake duk criminal ne, sun san kansu. Tsoron me suke ji? An tunazzala alaihim suratu, a saukan musu da wata sura, tunabbi'uhum, wacce za ta ba su labari bima fi Qulubihim, da abin da ke cikin zukatansu.
قلوبهم.
Sun yadda wannan annabin Allah ne, kuma sun yadda Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu, kuma sun san zuciyar tasu munafurci ne. In sun haɗu ana ƙulla munafurci sai su ce, kai, mu fa bi a hankali, karfa Allah ya sauko da wata sura ya ƙirga mu, ya bayyana wa duniya da annabi cewa fa ga abin da muke boyewa na munafurci. Wato wannan su ya su kenan. Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratul Muhammad, am hasibal ladzina fi qulubihim maradun.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Waɗannan da a cikin zuciyarsu akwai cuta ta munafurci, in ji Allah. A zuciyarsu akwai cuta ta munafurci. Shi suna tsammani ne Allah yukhrijallahu adghanahum, Allah wannan makirci da suka ɓoye a cikin ransu da wannan keta da kulle-kulle da suke yi nan, wai suna tsammani Allah ba zai iya fidda wannan fili annabi da duk musulmai su gane su ba? To daga nan suka rinka jin tsoro, suna cewa to bai taka tsantsan fa, kada Allah ya zo ya tona mana me, kada Allah ya tona mana asiri. Allah ya ce qul istahzi'u, ku ci gaba da yin izgilin da kuke yi. Inna Allah, lalle Allah, mukhrijum ma tahzaruna, zai fidda wannan abin da kuke tsoro ya bayyana ku, ya tallata ku. Kuma haka ya faru. Allah sai da ya bayyana su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk munafikan da ke majalisarsa. Sai dai kamar yadda muka gama muka taba faɗa, annabi bai musu terere a cikin jama'a ba, amma ko da sahabbai ma sun gane su, saboda munafincin nasu yayi tsanani har ya fito fili. Me yasa annabi bai musu terere ba? A ina mu ne ranar za mu karanta list. Allah mu kulle ƙofa mu ce yan agaji duk wanda muka gwada muku. Me yasa annabi bai haka ba? Saboda munafikan nan suke munafurci, amma watakila matarsa mutumiyar Allah ce, mutumiya ce ta ƙwarai. Watakila cikin 'ya'yansa akwai matasa masu haddan Qur'ani, yara na ƙwarai masu tsananin imani. Watakila a sirkansa akwai masu imani na gaskiya. To in aka tona masa asiri aka fallasa su, shi kadai ya kunyata ko hadda dangi shi da 'yan uwan shi, hadda dangi shi da 'yan uwan shi da 'ya'yan shi. Watakila kuma su ba munafikai ba ne, mutanen kirki ne, amma su ma sun tozarta. Ƴaƴansu ba za su bugi ƙirji in ana magana cikin mutane sa baki ba, don sa baki a ce kai da Allah rufe mutane baki, kai da Allah da kansa ya turo Jibrilu ya ba da shaida babanka munafiki ne, me za ka gaya wa mutane? Shi kuma yaro mai imani ne na ƙwarai, an cutar da shi ba da haƙƙinsa ba ko ba cutar da shi ba? Saboda wannan yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai musu terere a cikin jama'a ba.
Na'am.
Sai dai sayar da Huzaifatul Yamani shi kadai, sahibu sirr Rasulillah, ya bashi list ɗin, ya ce amma kaka gaya wa kowa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ka tsare mu da sharrin munafurci.
Amin.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan hanya zuwa Tabuka.
Na'am.
Ga doguwar tafiya, ga wahala, ga yunwa, ga ƙarancin abinci. An kai lokacin da aka rasa ruwan sha. Rashin ruwa ya tsanani, sai da ya kai ga Ana soke raƙumi a fasa tumbin, wannan ruwan da ke cikin tumbin da wannan kashi-kashin ana ɗiga mutane a baki domin mutane su iya haɗa yawu saboda tsabar rana da tafiya. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam sai da kaga yayi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ka ba mu ruwa.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Nan take Allah ya sa sama ta kece da ruwa. Sahabbai aka ɗebi ruwa aka sha, masu wanka aka yi wanka, dabbobi aka ba su ruwa suka sha, masu ɗiban guzuri aka ɗebi guzuri, sannan aka ci gaba tafiya. Yana daga mu'jizozin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An taɓa samun irin wannan a Hudaybiya. An nemi ruwan da za a sha an rasa. Aka je aka samu wata tsohuwar rijiya, aka zira guga ba a ɗebo komai ba. Manzo Allah ya ce a shiga cikin rijiya ko za a ɗan kalato ruwa. Bara ya ce yana cikin waɗanda suka shiga cikin rijiyar. Ya ce da ƙyar muka ɗan kalato wani ruwa da bai kai rabin kofi ba a cikin gugar. Annabi ya ce kun ɗan kalato? Suka ce mun ɗan kalato ya Rasulallah. Da aka ja manzo Allah sai da ruwan, ya yi ruwan abin da ya kurkura baki ya mayar, ya yi addu'a wa ruwan, sannan sai juya ruwan
cikin rijiyar.
Cikin rijiyar.
Na'am.
Bara ya ce ana juya ɗan wannan ruwa a cikin rijiyar, sai muka ga idan dinan ruwa ta ko ina rijiyar yana bulbulowa. Sai ga mu muna rige-rigen fita, in ba haka ba ka noce cikin ruwa. Ya ce wannan ruwan shi muka sha, muka shayar da dabbobinmu, muka yi wanki, muka yi wanka, muka ɗebi guzuri. Aka ce ku nawa? Ya ce mun kai wajen mu 1400. Anas ɗan Malik ya ce an zo za a yi alwala, aka nemi ruwa aka rasa. Da ƙyar aka samu wa annabi wani ɗan ruwa ɗan ƙanƙani haka a ɗan cikin kwano. Sahabbai suka leƙa suka ce ta wannan ruwa ba zai sha annabi alwala ba. Aka ce ba matsala, a bashi. Aka miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai sanya hannunsa a cikin ruwan. Anas ɗan Malik ya ce wallahi har yanzu ina gani a idona yadda na ga ruwa na bulbulowa tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su 82 sai da suka yi alwala da wannan ruwan da ke cikin kwano, ruwan bai kare ba. Mutum 82. Malamai suka ce wannan mu'ujizar ta fi ban mamaki fiye da mu'ujizar Annabi Musa da ya daki dutse, dutse ya bulbulo da ruwa. Saboda ai dutse dama ruwa yana iya bulbulowa a cikin dutse, ko ba bulbulowa? Qur'ani ta summa qasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. فإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Na'am.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Na'am.
وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Allah yana ba mu misalin yadda zukatan Yahudawa suka kekashe suka bushe. Allah ya ce summa qasar qulubukum, zukatan ku sai suka bushe suka kekashe. Fa hiya kal hijara, kai ka ce duwatsu ne, aw ashaddu qaswa. Allah ya ce kai zukatan su ma yafi tauri fiye da dutse. Saboda mai Allah ya ce wa inna minal hijarati, ai daga duwatsu lama yatafajjaru minhu al-anhar, akwai dutse da zaka ga ruwa na bulbulowa daga jikin shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Marmarar ruwa na bulbulowa daga jikin dutse. Wa inna minha, daga cikin duwatsu lama yashaqqaqu, akwai wanda zaka ga ya tsage, fa yakhruju minhu al-ma, sai ga ruwa na fitowa daga inda dutse ya tsage. Kenan ruwa ya fito daga cikin dutse ba abun mamaki ba ne. Da Annabi Musa ya daki sanda da dutse, ya daki dutse da sanda, dutse ya tsage ruwa ya fito, dama haka tana faruwa. Amma ku faɗa min wanda ruwa bulbulo kofi ɗaya daga yatsun hannun shi ba ruwan da zai ishi mutum 82 alwala ba. Ba a taɓa yi ba. Akan wa aka fara?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wannan shi yake gwada maka Shehu Malami Murad, Dr. Murad, irin waɗannan mu'jizozin daga ayoyin Qur'ani da hadisai sai da ya tara wajen mu'jiza guda 1000 ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga wani balaraben kauye. Sai annabi ya ce balaraben kauyen, hal adulluka ala khairin, ya nuna maka alheri. Balarabe ya ce na'am ya rasulullah. Sai manzon Allah ya ce anta shahada an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Kai imani ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai da ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai balaraben kauye ya ce kana da shaida? Annabi ya ce ina da shaida. Ina shaidar ka? Sai annabi ya nuna masa wata bishiya, ya ce wacce bishiyar shaida ta ce. Ban gane ba, ya za ta ba da shaida? Annabi ce wannan kuma ba aikin ka ba ne, ka dai yadda ta zama shaida ne.
Na'am.
Za ka ga ya za a ta ba da shaida wannan kamar man. Ya ce na yadda in dai wannan bishiyar ta ba da shaida ne kuma zan yi imani kai manzon Allah ne. Sai manzon Allah ce to je ka kira bishiyar. Ba annabi ya kira ta ba, kare ɗauka sai dabaru aka mai shi. Ya ce je kira ta kaman kaka, ya ce ka je ka ce mata ni Muhammadu Rasulullahi ina kiranta. In ce ta zo, ya ce ka ce ta zo.
Na'am.
Mu muna nan muna jiran ka da kai da ita. Ya je samu bishiya, ya kalli bishiya zai magana ga fakar ya zama mahaukaci. Yau ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ce ga mata mana. Ya ce ke bishiya, ga wani mutum can tsaye ya ce shi annabin Allah ne, shi ya turo ne ya ce in kira ki, ki je yana kiran ki. Abdullahi Umar ya ce bishiyar tana dan bakin wani ruwa haka. Ana faɗin wannan magana sai bishiyar ta yi girgiza, sai ta zaro sauyoyinta daga cikin ƙasa, sai ta wo U-turn. Fa aqbalat ash-shajaratu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam takiddu al-ardha kaddan.
Na'am.
Bishiyar da ta wo U-turn kawai sai ta rinka keto ƙasa da sauyoyinta ta nufo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda kasan ana huda da galmar shanu, haka sauyoyin bishiyar suke me suke keta ƙasa.
Na'am.
Ta tinkaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa gaban manzon Allah ta tsaya. Balaraben kawai tsaya na kallon ikon Allah. Annabi ya ce ke bishiya, ta ce labbaika ya rasulullah. Waye abun bauta? Bishiya ta ce Allah. Ni kuma waye? Ta ce annabin Allah. Sai da ta maimaita sau uku. Balarabe annabi ya ce ka ji da kunnen ka? Ya ce ina ji ya rasulullah. Ya ce to bishiya koma inda kike.
Imam al-Busiri ya hakaito.
Nan take sai ta yi Busiri mai alburda kenan. To mai Busiri ya ce
جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقم.
Wannan baiti da a cikin alburda alamun na nuna ana rama ya ɗan ɗana alburda a baya. Littafi ne na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa ba malamin da ya karanta shari'a da aqida ne ya rubuta littafin ba. Ina fata fahimci wannan. Malami ne masanin harshen Larabci da iya tsara nazmu da tsara waƙe. Ya yi ƙoƙari sosai wajen yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai saboda ƙarancin ilimin tauhidi da aqida akwai wuraren da ya samu tsalle a cikin jumping. Ina fata fahimci wannan. Idan aka zo irin wayannan baitutuka ana faɗakar da ɗalibai idan malamin da ke karantarwar malami ne na sunna. Ya ce wai bishiyar ta zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta tana mai sujada. Ba shine abin ban mamaki ba. Yace sai ga bishiya tamshi tana tafiya ala saƙin a bisa ƙwabri bila ƙadami ba tare da tafin kafa da ake takawa ba. Amma dai ta zo kuma ta zo ba?
Ta zo.
Ta zo. Waye kira ta?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan da umarninsa aka kira ta. Bayan bishiya ta koma, Manzo Allah ya kalli Balarabe ya ce to me zaka ce? Ya ce ya Rasulullah, ba ni kadai ba, bari in je gidana, kowa sai ya karɓi kalmar shahada yau. Wanda ba zai karɓa ba ko mu yi baran baran in tattaro waɗanda na samu in taho mu ranka. Wannan yana cikin mu'jizozin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wannan annabi namu daraja.
Amin.
Allah ka ƙara wa annabi mun nan karama.
Amin.
Za mu samu wani lokaci mu dan samu mu'jizozin annabi ko da guda 30 ko 50 mu karanta muku.
Masha Allah.
Ba dan komai ba, domin ku ƙara gane girman wannan annabi a wajen Allah. To ana cikin tafiya zuwa Tabuka, sai annabi ya hangi wani gurbi na munafikai can gabansa, suna tafiya suna surutu, suna cewa a yarju haza an tuftaha lahu husun Kisra. Yanzu wai shi wannan abin da husun Sham, yanzu shi wannan wai tsammani yake yi a buɗe masa get-get na Sham ya shiga ciki ya shige su da yaƙi. Wannan ai yana ruɗan kansa ne. Rum ai sun fi ƙarfin shi. Kai dai tsautsayi ya fi da mai sai yadda Allah ya yi. Allah sai ya ɗauko magana nan ya sa a kunnen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce ku dakatar da waɗancan, ku dakatar da su. Manzo Allah ya zo same su ya ce to ko me kuke faɗa? Suka ce ai ya Rasulullah, Annabi ya ce ba ku ne kuka ce kaza da kaza ba? Ya Rasulullah, ai ba da gaske muke ba. Ka sai idan doguwar tafiya ta tafiya, in ba a tadi tafiya ba ta karewa. To sai ana tadi ana labari, to nan ne dai kawai muka yi ta kutsawa cikin maganganu, ko ma dai duka da wasa muke, ba da gaske muke yi ba. Ya Rasulullah. Su suna ganin sun ba da me? Sun ba da uzuri. Sun ba da me?
Uzuri.
Sun ba da uzuri. A wata ruwaya waɗanda suka faɗi maganar a baya suke, da suka faɗi maganganu na kushe da suka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun ɗauka su munafukai ne zalla, ashe akwai mai imani a cikinsu. Yana ji ya ce wallahi ba zan yi shiru ba sai na je na gaya wa Annabi. Ya taho a guje faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a dakata su iso. Bayan sun so manzon Allah ya ce ku kuka faɗi kaza da kaza da kaza. Suka ce ya Rasulullah, ba da gaske muke yi ba, taɗi ne na tafiya. In tafiya ta yi tafiya ko da taɗi ba aka yi. Nan ne muka ta kutsawa cikin maganganu, da wasa muke, ba da gaske muke ba ya Rasulullah. Nan take sai ga wannan aya Allah ya saukar da ita. Allah ya ce wala in sa'altahu, da zaka tambaye su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la yaquluna, da zaka ji sun ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, mu mun kasance ne muna kutsawa cikin labarin tafiya akan hanya, wasa muke ba da gaske muke ba. Malamai suka ce wannan ma mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin an sauka masa da ayar kamin a tambaye su. Shi yasa ya ce wala in sa'altahu, da zaka tambaye su me yasa suka aikata abin da suka aikata, la yaqulanna, da lalle za su ce maka inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Da kuma aka tambaye su me suka ce, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. In ba annabi ba ne yayi san kalmomin da za su yi amfani da su. Wannan ya nuna wannan annabin Allah ne. Wannan na ƙara tabbatar da risalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce to kul ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, kuke yin izgili. Da kuka rasa abin da za ku yi izgili da shi, kuka rasa abin da za ku yi wasa da shi, sai ayoyin Allah, sai Allah karan kansa da ayoyinsa da manzansa, wannan su ne abin izgili a wajen ku. Sai Allah ce la ta'taziru, kada ku kawo hanzari, qad kafartum ba'da imanikum, inda kuna da imani to yanzu kun yi ridda, kun zama kafirai originally, ji Allah. Ashe wasa da Allah, Ko izgili da shi, da wasa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko izgili da shi, da wasa da ayoyin Allah ko izgili da su. Wannan menene? Ridda ne, kafirci. Shi yasa 'yan wasan kwaikwayo akwai buƙatar a ilmantar da su, akwai buƙatar a ilmantar da su. In ba haka ba, bayan fadawa cikin kurakurai na sabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, to abin zai yi tsanani ya kai ga sun fara fadawa cikin kafirci. Idan an fada kafirci, komai ya lalace, ko akwai abin da ya saura? Komai ya lalace. Me ke jawo wannan shine ƙarancin ilimi na addini. Ko wasan kwaikwayo za a yi, a cikin wasan kwaikwayon kada a samu wasa da Allah, kar a samu wasa da ayoyin Allah, kada a samu wasa da me?
Na'am.
Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da kun ɗauka ai wasa muke yi, ai saƙo muke so mu isar, to ka samu nasarar isarwa duniya saƙon cewa kai yanzu kafire ne. Saƙon da ka samu isarwa kenan. Shi wancan saƙon naka baka samu damar isar da shi ba. Saboda haka duk yadda za a yi wasan kwaikwayo, kar a kuskura a ciki a kawo maganar wasa da addini. A samu wani takadari shaƙi ya rinka karanta ayar Qur'ani yana barkwanci da ita dan a yi dariya. Ridda ne. Menene? Ridda ne. A samu wani shaƙi ya rinka wasa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A samu wani mara mutunci a masa gemu na ƙarya, dan a nuna masu gemu ba su da mutunci. A sa shi a wasan kwaikwayo ya rinka shegantaka yana iskanci domin a wulaƙanta gemu. Daraktan fim ɗin ya yi ridda, shi wanda ya acting ɗin ya yi ridda, ridda ne daga wanda ya rubuta labarin aka yi acting ɗin ya yi ridda, ridda ne wannan duka daga addinin musulunci. Ba a gemu sunnar waye?
Ta Annabi Muhammad.
Kenan izgili da shi, da wakai izgili?
Annabi Muhammad.
Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku yadda wajen neman kuɗi ku rabu da Allah. Kar ku yadda ku rasa imanin ku wajen neman duniya.
Na'am.
Kar ku yadda. Imanin nan shine jarin ku. Babu da wani jari banda me?
Imani.
Banda wannan imani shine jarin. Duk yadda za mu yi mu yi tattalinsa, mu tattalinsa. Idan abu ya zama ya shafi addini, za a sa wani abu da ke da alaƙa da addini, ko a samu musulma kawai ta ce ta yi ridda, ta rinka faɗin kalmomin kafirci, wai wasan kwaikwayo ake, ai wasa ne. Kin zama arniya. Kin zama me? Arniya. Karki yadda da an kawo sen da ake so ki file, ke ga akwai irin wannan a ciki, a je a samu malamai a tambaye su menene hukuncin wannan. In ba haka ba, a cikin sabon Allah ma sai zama an wuce wurin, an zama an yi ridda. Duk matsala in ba kafirci da ɗan sauƙi sauƙi ko babu? Da ɗan sauƙi sauƙi. Idan kafirci ya shigo, ridda ta shigo, komai ya gama lalacewa.
Gaskiya ne.
Babu ruwan Allah kuma da baki sani ba ne. Dan ya ce wala dama ai malam mai ahlar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama Hukumar lahi fi.
Hukumar lahi.
Yaya zai ya san hukuncin Allah? Wa yas'al al ulama. Ya tambayi wa?
Malamai.
Ya tambayi malamai. To idan ba a tambayi malamai ba, sai a fada cikin musifar da ba san ƙarshen ta ba. Ba a wasa da addini, ba a wargi da Allah, ba a wargi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a wargi da ayoyin Allah da ayoyin Qur'ani.
Na'am.
A samu ne riƙe jan aya yana mata karatu wulakanci da izgili da barkwanci, wai ai dariya zai sa mutane ne a samu masu sayan kaset ɗin da yawa. To yayi ridda. To wanda ya kallafa Eh? Wanda Ya zauna dan kallo.
ya kalla ba.
Eh, dan kallo.
Ai lahau.
To bari ku ji hukuncinsa. Shi kuma ya gaggauta tuba. Saboda ayar sai ta ce inna afu an da'ifatin minkum.
إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ya ce inna afu an da'ifatin minkum, idan mun yi wani ɓangare daga cikin ku afuwa, inji Allah, wayannan da suka yi izgili da ayoyin Allah nan, suka yi izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, Allah ya ce nu'azzib da'ifatan, to ɗaya ɓangaren kan sai mun azabtar da shi, inji Allah, ba daga kafa, bi annahum kanu mujrimina, domin sun kasance mujrimai, criminals, inji Allah madaukin sarki. Wani ɗa'ifa ne da ake maganar su gaggauta tuba Allah zai iya musu afuwa? Wani ɗa'ifa ne da aka ce sai an azabtar da su? Waɗanda ake yin wannan shiririta suna wurin, suna me? Suna wurin, suna kallo, ba su ji ɓacin rai ba, ba su ji damuwa ba, suka ci gaba da zama. To sun saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah bai yadda ana wasa da ayoyinsa, ana kutsawa cikin ayoyinsa ka zauna ba. Shi yasa Qur'ani a suratul Nisa ya ce wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi.
عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Saboda me?
إنكم إذا مثلهم.
To tattara suka kai su masuwa.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في
Jahannama jami'a. Allah ya ce wa qad nazzala alaykum fil kitabi. Haƙiƙa Allah ya sauka muku a cikin wannan Qur'ani. An idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha. A?
Na'am.
Ka zauna kana kallon wasan kwaikwayo ko?
Na'am.
Sai kaga ayoyin Allah ana izgili da su, ana kafirce musu. Domin izgili da ayoyin Allah muka ce menene? Kafirci ne, inji Allah. Kaga ana izgili da ayoyin Allah. Allah ya ce to fala taqudu ma'ahum. Kar ka ci gaba da zama tare da su. Kashe. Ai ba dole ba ne. Me za ka yi? Kashe. In ka ci gaba da kallo, ka ci gaba da zama tare da su. Kar ka ce ai ba sa nan. Su din ne. Ko ba su ba ne?
Su ne.
Tsayar da aka yi ita din ce, ko ba ita din ba ce? Da ka ci gaba da zama, ka zauna tare da su, in ji Allah. Kashe, kama istighfari. Nemi gafara Allah, kar bala'i kai ma ya shafe ka. Maza ka nemi gafara Allah. Allah ya ce hatta ya kozo fi hadisin gairi, sai dai in sun shiga cikin wani zance ba wannan na sabar Allah da fusatar da Ubangiji da wannan izgili da ayoyin Allah ba. Saboda me? Allah ya ce in ka ci gaba da zama tare da su, innakum idan misluhum, to a wannan lokaci daidai kuke tare da su, inji Allah, a wajen zunubi. In kuka ci gaba da zama, kun zama munafikan Allah. Ana barkwance da ayar Qur'ani, ana barkwance da hadisin manzon Allah, ana barkwance da ayoyin Allah, ana barkwance da Allah madaukakin sarki. Kana zaune ka buɗe baki ka hangame, kana dariya. Ko haushi aka bani, idan ina kallon sa sai in ji wani dama dama. To ba wata dama dama, wuta zaka tafi.
Subhanallah.
Wani zai ce dama malamin ne ya saba kai mutane wuta. To ba ni na kai ka wuta ba, Allah ne ya kai ka wuta. Allah ya ce inna Allaha, lalle Allah, jami'ul munafiqina, zai tattaro munafikai waɗanda suka zauna ana izgili da ayoyin Allah tare da su, wal kafirina, da kafiran da suka yi izgili da ayoyin Allah, wannan yasa suka yi ridda. Duka Allah zai tara su ya haɗa su Fi jahannama, cikin wutar jahannama, jami'a gaba ɗaya su, inji Allah. Me yasa Allah ya ce? Saboda a wannan Qur'anin, wa qad nazzala alaikum fil kitabi, a wannan Qur'anin Allah ya saukar muku da aya ƙarara cewa idan kun ji ana izgili da ayoyin Allah, kada ku yadda ku zauna. A ina ayar take? Tana nan cikin Qur'anin namu. Allah ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayati llahi fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi.
آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Na'am.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu da sunan wasa, da sunan wargi, da sunan wasan kwaikwayo, da sunan kowane irin wasa, suke kutsawa cikin ayoyin Allah, Allah ya ce fa'arid anhum, to ka tashi ka bar wurin, ka kauda kai daga gare su, hatta ya kuzo fi hadisin gairi. Masu kurakurai daga cikin mu.
Amin.
Allah ka haɗa mu akan hanyar gaskiya mai kakkiya.
Amin.
Shi yasa masu wasan kwaikwayo, ku rinka samun malamai kusa da ku, abinda za ku yi kamin ku yi ku nuna musu, saboda kar ku rinka fadawa cikin kafirci. Idan abu ya kai ga fadawa kafirci, to komai ya gama lalacewa. Komai ya gama me?
Lalacewa.
Lalacewa. Allah ka tsare mana imanin mu.
Amin.
Allah kar ka bari imanin mu ya tambare.
Amin.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu rahmatullah.